Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Auren Sirri kashi na 30. A nan nurse take faɗa ma Zinat cewa family file baya wuce 5,000, ƙarami kuma 3,000. Zinat ta ciro 5,000 ta miƙa wa nurse ɗin. Nurse ta ce mata ta faɗa mata sunanta da cikakken adireshinta. Zinat ta ba ta wrong address. Nurse ta yi gaba. Duk wannan abin da ke faruwa, Zinat a mugun tsorata take don kada wani mugun ido ya ganta. Nurse ɗin bata jima ba, ta dawo ta miƙa wa Zinat file number ɗinta, wato card, sannan ta raka ta zuwa ofis ɗin doctor. Doctor ɗin mace ce, tana zaune tana rubuce-rubuce, ga medical glass manna a idanunta. Sai da gaban Zinat ɗin ya faɗi don sai da ta ga likitar kamar ta yi mata kama da Dr. Saira. Ta ƙarasa cikin ofis ɗin, zuciyarta na ci gaba da bugawa. Ta ajiye mata card ɗinta a saman tebul, ta zauna a kan kujera a sanye tana kallon doctor ɗin har zuwa lokacin da ita doctor ɗin ta ɗago tana ci gaba da rubuce-rubucenta. Zina ta ɗan maraice murya tamkar mai shirin kuka ta ce, "Doctor." Sai a lokacin likita ta ɗago kanta a hankali tana duban Zinat ɗin, don gaba ɗaya ta dawo kalar tausayi, babu inda baya rawa a jikinta. Likita ta ce, "Yi haƙuri, ina wani aikin ne." Sannan ta janyo fayil ɗinta zuwa gabanta tana dubawa. Tana kallonta a sanye ta ce, "Don Allah taimako na zo nema wajen ki, likita." Likita ta sake ɗagowa tana sake dubanta, jin ta ce wajenta kuma irin ta santa already ɗin nan. Likita ta dube ta sosai gami da cewa, "Do you know me before? Kin san ni kafin yanzu?" Zina ta girgiza mata kai kawai alamun a'a, sannan likita ta ci gaba da abin da take tare da cewa, "Wani taimako zan miki?" Zinat ta rausayar da kai ta ce, "Don Allah likita, ina son ki taimaka min, ciki gare ni nake son ki zubar min da shi." Likita ta sake ɗagowa tana mata kallon taɓaɓɓiya, sannan ta ce, "Kina da hankali kuwa? Ce miki aka yi muna zubar da ciki a wannan asibitin da zaki ce a zubar miki da ciki?" Zinat ta yi nare-nare da murya ta ce, "Don Allah dakto, ki yi haƙuri ki taimaka mu, ko nawa kike so zan biya ki, wallahi ko 200,000 ne zan iya baki muddin kika taimaka min." Likita ta yi shiru kawai tana kallon Zinat, ga ƙoshi ga kwanan yunwa, amma aikin ne akwai risk a cikinsa. A hankali doctor ta ce, "Gaskiya ni bana irin wannan aikin." Zinat ta gyara zama gami da cewa, "Na san kin iya, ni dai taimako kawai nake nema a wajenki." Doctor ta girgiza kai, "Me yasa kika zaɓi ki zubar da cikinki bayan daga kallonki za a san iyayenki masu kuɗi ne, kuma gashi ma yanayinki ya nuna?" Zinat ta ce, "Duk ba wannan ba, please help me, doctor. Ina mijinki yake?" Doctor ta so kowa Zinat wannan tambayar ta bazata. Da sauri Zinat ta ce, "Ba ni da miji, shi yasa ma nake son zubar da cikin saboda iyayena za su yi fice da ni." Likita ta ce mata, "Ok, zan taimaka miki, amma sai na ji alert tukun, dan da yawan ku ba kwa zuwa da kuɗi, sai an gama aiki ku ce za ku kawo daga baya, shikenan kuma magana sai ta wuce." Da sauri Zinat ta ciro wayarta da ke cikin purse ɗinta ta ce, "Ba ni account number ɗinki." Doctor ta karanto mata account number ɗinta kamar da wasa. Take ta tura mata 200,000. Likitan na ganin alert ta sauke ajiyar zuciya tare da miƙewa, jikinta a sanye don tsoron aikin da take ƙoƙarin yi. Ta buɗe shot glass ɗin wasu magunguna, ta shiga haɗa magunguna har kala uku, sannan ta dawo tana kallon Zinat ɗin hannunta riƙe da maganin ta ce ta juya ta mata allura. Ta ce, "Ok." Nan ta miƙe ta juyo mata bayanta, ta yi mata allura, sannan ta ɗauko magungunan ta bata tare da faɗa mata yadda za ta sha. Zinat ta ji daɗi da ba na turawa ba ne irin na Nurse Titi. Nan ta yi wa doctor godiya sosai. Za ta wuce kenan likita ta ce mata ta dakata. Nan ta raka ta har bakin gate. Zinat na murna yau ko gobe za ta rabu da jarabar da ke jikinta. Ta ɗauki drop ɗin keke napep a madadin taxi. Zuciyarta fara tas tamkar an mata albishir da gidan aljanna, har ta zo gida murna take da farin ciki. A gajiye Zinat ta shiga part ɗinta. Tana shiga ta iske Rahama a falon, nan ta wuce ba tare da ta ce mata komai ba don yanzu ta lafiyarta take. Sai dai a sannan Maurice ta yi mata sane da zuwa kuma ta kawo mata abinci. Tana shiga ɗakinta ta zube a kan gadonta tana shafa cikinta don yunwa take ji sosai. Maurice ta hawo saman bayan ta kai mata abinci ƙasa bata ci ba. Bayan ta hawo saman, Zinat da kanta ta kawo wa madam ɗin nata abinci. Ta yi ta kallon saman, ashe duk kyawun ƙasa da take gani a bayan sama yake. Zinat ta ci abinci sosai kuma tana gama ci ta yi hanyar bayi.
Nan ta shiga aikinta na kwara amai, har sai da ta ga ta amayar da abincin da ta ci gaba ɗaya, sannan hankalinta ya kwanta. Da ƙyar ta samu ta fito daga bayan, ta zube akan gadonta, ta rintse idanunta. Da daddare a hankali take buɗe idanunta jin murɗawar da cikinta ya soma mata. Ido huɗu suka yi da Dini zaune yana kallonta. Ta shiga ƙoƙarin tashi, ya taimaka mata yana ci gaba da kallonta. Ya ce, "Kin ci abinci ma kuwa?" Zina ta girgiza masa kai. "Dan yau na zo na duba bebi na fa, da wuri nake fatan duba shi, da haka ina sa ran cewa a shirye kike." Zina ta juyo tana kallon agogon da ke manne a ɗakin, ta ga ƙarfe 10. A zabura ta miƙe ta yi hanyar bayi don zubar da miyau. Tana fitowa ta hango magungunanta a zuba a kan gado. Daga ganinta ka san ba ta da gaskiya. Ya tsaya yana kallonta, ya ce, "Me ya faru?" Sanin cewa idan ya juya zai iya ganin magunguna, hakan ya sa ta juya ta yi cikin bayan a karo na biyu. Nan ta tsugunna tana kakari. Ta san tabbas dole Dini ya biyo bayanta, hakan ya sa ta soma kakarin amai sosai da sosai. Har ya juya ya kalli ledar magunguna, sai kuma ya miƙe da sauri ya zo wajenta a ruɗe yana mata sannu, jikinta sai rawa yake. Babu wani amai da ta yi, nan ta jingina bayanta tana mai da numfashi tare da toshe hancinta gami da ce masa, "Juwa nake gani." A ruɗe ce, "Juwa kuma Zinat?" Ta girgiza masa kai, har ma da kaina shi ma ciwo yake min. Ya ɗauko ta zai kwantar da ita a kan gadonta, ta yi saurin sake toshe bakinta da kuma hancinta da hannuwanta duka. "Kada ka kwantar da ni a nan, ka kai ni ɗakinka. Warin ɗakin nan nake ji sosai, kuma ga juwa ina sake gani." Jikinta na rawa, Allah Allah take yi dai su bar cikin ɗakin. Kai tsaye ɗakin saye da ita, ya kwantar da ita akan gadon shi tare da kunna mata AC da fanka, jin ta ce juwa take gani. Ba iya jikinta kaɗai ke rawa ba, har zuciyarta bugawa take da sauri. Ya ce, "Ya kike jin jikinki yanzu?" Ta amsa masa da cewa, "Daidai, yunwa kawai nake ji yanzu, kuma abincin Ummi nake son ci." Ya jinjina kai da sauri gami da cewa, "Ok, bari na je yanzu nan na karɓo miki." Ya tashi da sauri ya fita daga ɗakin. Tana ganin fitarsa ta miƙe da gudun bala'i ta nufi ɗakinta, ta yi sauri ta ɗauki ledar maganinta, ta buɗe ta ɓalli uku ta sha, ta ɓoye sauran a cikin wardrobe ɗinta. Yana dawowa daga gidan Ummi, ya neme ta ya rasa a ɗakinsa. Nan ya nufo ɗakinta, sai ya iske ta kwance a kan gadonta. Da mamaki yake kallonta, zai magana ta miƙe zaune za ta masa iya yi da yauƙi. Ya daka mata tsawa tare da ce mata, "Munafuka mai fuska biyu." Ya ja tsaki ya dire mata kula abincin, ya juya ya barta. A hankali ta sauke ajiyar zuciya tare da cewa, "Masifaffen banza kawai." Ta yi shiru har 12n dare tana jiran ko za ta ji wani abu, amma shiru, babu wani labari a jikinta game da zub da wannan ciki da ta sha magani. Washe gari ta kasance weekend, Dini na gida, na haka bata samu wani sakewar shan magani ba, dan sosai ya sanya mata ido. Har wata washe garin ranar Lahadi kenan, ya kasa ya tsare ya ƙi fita ko ina, da haka ita ma ta yi kwanciyarta a cikin ɗakinta. Tana kwance a ɗaki abin duniya ya soma isarta, dan har yanzu bata ga komai ba. A hankali ta miƙe ta sa wa ɗakin taki, ta ɗauko sauran maganin da dakto ta bata. Ta zauna a kan gado, ta fito da magungunan gaba ɗaya daga cikin kakinsu. Nan ta sha, ya saura na gobe kaɗai. Kusan awa 4 da shan maganin na yau, wanda shine second to the last, amma Zinat bata ji komai ba. Jin bata ji komai ba hakan yasa Zinat ta ɗauko wayarta ta hau WhatsApp da rage wa kanta damuwa. Ta ji ta soma jin bacci, kuma har a wannan lokacin bata ji komai ɗin ba. Da haka ta duro daga kan gadon, wayyo na shiga uku, kan dai cikin nan ya ƙi zubewa ba. Da sauri ta shiga ɓalla wasu magunguna. Tana ƙoƙarin sha kenan ta janyo ruwa daga kan miro ɗinta za ta sake kora wani maganin a bakinta. Ta ji wani irin matsanancin ciwon mara da bata taɓa jin irinsa ba. Ta yau waje da idanunta a tsorace, gabanta na faɗuwa. A hankali cikin ma ya ɗauki zafin ciwo, ta dinga murƙususu tana daurewa, tunda ta san hakan za ta kasance da ita dama. Jin wannan azabar cikin ya fita daban da waɗancan, hakan ya sa ta ƙanƙame cikinta a waje guda, ta shiga mutsu-mutsu daga zaunen da take tana buga tiles da hannunta. Ta ga zaman ya gagare ta, ta kwanta a ƙasa tana juye-juye. Ita kam ta yi alƙawarin za ta riƙe ciwon har ya gama cinta babu mai ji. Ai da marata ta wani irin murɗawa ta ɗaura hannunta a kai, ta ji tamkar mutuwar ta ta zo. Zinat bata san lokacin da ta fasa wata razananniyar ƙara ba riƙe da cikinta, wanda ƙarar tata ta sa Gaba ɗaya gidan ya ɗauki sautin muryarta. Lokaci guda ta haɗa gumi, nan ta shiga ƙwalla ihun wahala.